Okay. من نفسه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين. ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau mun watan Jumadal Ula, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi, wanda ya daidai da 11 ga watan Disamba shekara 2020 alaihi salatu wassalam. A yau a tsakanin wannan lokaci masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da kaɗan subhanahu wa ta'ala da karatun wato Ashifa, wannan littafi ainihin wato shi ke kan gaba wurin bayani game da haƙoƙi da martaba da daraja da matsayi da ɗaukaka da yake nunawa, da bayar da kariya da yake nunawa, da sanya wato so, da sanya ainihin wato goyon baya, da tsayawa tsayin daka ba tare da ainihin karkada ba, duk dai ga janibin Annabi Muhammad. Kuma muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala, muna cikin fasali ne na wato biyar, wanda wannan fasali yana yi mana magana ne game da fasaha ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙwarewa da kaiwa matuƙa ta wajen wato iya maganar da yake da shi. Maganar shi haka take a rarrabe, kuma maganar shi haka take a dunƙule. Abubuwa maɗaukaka wajen ƙima da daraja da kuma ainihin kyawawan ɗabi'u. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan littafi, wanda shi wannan babi yana nuna mana cewa inda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma manzan Allah kamala ta wajen sama mai kyawawa ɗabi'un shi, da kuma ainihin wato inda ake Allah ya haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wata falala, Allah bai hana manzan Allah ita ba. Falala na abin da ya shafi duniya, babu abin da Allah ya hana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na abin da za a ce matsayi ne, daraja ne, ɗaukaka ne, gabatuwa ne, ainihin wato ƙololuwa ne wurin mutunci, ƙololuwa ne wurin kyawawan ɗabi'u, ƙololuwa ne na wajen wato asoshi da kusa da mutane, dukkan Allah maɗaukakin sarki ya cika mishi. To shine malam yana faɗan ainihin rahimahullah wa qawluhu, da inda manzon Allah ke faɗi, wato wannan hadisi ne da yake cikin Bukhari da Muslim. Wasiƙu manzon Allah ya aika su a ƙarshen rayuwar shi zuwa ga manya-manyan sarakunan duniya. To wannan wasiƙa ce da ya aika zuwa ga ƙasar Kiristoci, wanda su Kiristoci mun sani su ake ce ma ahlul kitab, ma'abuta littafi. Wannan ƙasa kenan a ƙasar Rome ce, wanda yake ainihin shugaba a wurin nan, wato wanda yake shugaba shine Hirakal azimin Rum, ma'ana Heraclius kenan, wanda shine a wannan lokaci sarkin Rumawa. Manzon Allah ya rubuta wasiƙa cewa abin da wasiƙar ta ƙunsa, bayan farawa da sunan Allah da kuma cewa daga Muhammad ne, bawan Allah kuma manzon Allah, zuwa ga ainihin Hirakal wanda yake wato mai daraja shu.
Wato ciciban addinin Musulunci, ka riƙe addinin Musulunci, taslam, za ka kuɓuta a wurin Muslim, kuma ka musulunta, yu'tikallahu wannan addini da kake yi na Kiristanci wanda yake ya riga ya expire, addinin da Allah ya aiko na Musulunci a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma da sharaɗin idan ka musulunta shine ku Kiristanci. Labari na addinin Musulunci wanda ya zo ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai ba shi lada ba, kuma Allah ya mai da za a nuna mai makwancin shi na aljanna a, amma ga abin da Allah ya maka tanaji sakamakon shi da wani na sauran abubuwa na cewa Allah na da, ga abin da Allah ya maka na tanaji na wutar jahannama. Wannan mun kalle ta, magana ce mai hikima wasallam yayi, nake so in karanta mana shi wannan hadisi Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin shi. Wannan hadisi yana cikin littafin da ake wahayi, wato wannan littafin wahayi yana mana bayanin cewa yaya wato wahayi ya kasance, yaya faruwar wahayi ta kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ciki ga hadisin, wato yanda hadisin yake. قال الإمام البخاري رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس أخبره. Wannan jika ne na wato a shi Abdullahi ɗan Utba ɗan Mas'ud. Shi sunan wannan Ubaidullahi ɗan Abdullahi ɗan Utba ɗan Abdullahi ɗan Mas'ud. To wannan jika ne na Abdullahi bin Mas'ud. Yana cewa anna Abdullahi ibn Abbas akhbarahu, shi almajirin Abdullahi dan Abbas ne, ya bashi labari cewa anna Aba Sufyan ibn Harbin, Abu Sufyan dan Harb, wanda yake yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akhbarahu, ya ba Abdullahi dan Abbas labari, anna Hirakla, cewa shi Heraclius kenan, sarkin Rumawa na wancan lokaci, kuma wannan title ne, arsala ilaihi fi rakbin min Quraish, ya aiko ma shi Abu Sufyan a cikin ayari na Quraishawa. Wa kanu tujjaran bisham, su a wannan lokaci 'yan kasuwa ne su da suka taho nan ƙasar Sham. Fil muddati allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a wannan lokacin nan da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ma da fiha Aba Sufyan wa kufara Quraishin, na yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin shi da Abu Sufyan da kuma kafirai daga cikin kabilar Quraishawa. To da ya aika musu shi Hirakal fa'atahu, sai suka zo mishi, wahum bi Iliya, alhalin suna can wani gari da ake ce ma Iliya. Su a nan palace ɗin shi. Wa haulahu uzama'ur Rum, a gefen shi akwai manya-manyan mutanen da ke cikin gwamnati na ainihin mutanen Rumawa. Summa da'ahum, sannan ya kira su, Wada'a tarjuma, tafinta, domin shi bai magana da Larabci, to sai ya kira wanda zai mai tafinta, wanda yana jin Larabci, zai iya yi ma shi Hiraka za ta kasance a tsakani. Faƙala, sai Hirakal ga tambayar da ya yi, yake mai cewa: ayyukum aqrabu nasaban bi hadha rajul? A cikin ku waye dangantakar shi tafi kusa da wannan mutumin, alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, wanda yake riya cewa shi annabi ne, ma'ana wanda yake da'awar annabta, yake claiming annabta a cewan shi Hirakal. Faƙala Abu Sufyan, Abu Sufyan ne ce: qultu, na ce mishi, ana aqrabuhum nasaban. A duk mutanen da ke suka zo nan garin Sham domin kasuwanci, ni ne na fi su kusancin dangantaka, ni ne mafi kusancin dangantaka da shi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullah fiye da kowa. Faƙala, sai ya ce: udnuhu minni, to kuma tso da shi kusa da ni. Wa qarribu ashabahu, kuma ina jama'a shi suke, su ma su taho kusa. Faja'aluhum inda zahri, abokanan tafiyar shi kusa shi ba kusa su bayan shi. Thumma qala li tarjumanihi, sannan ya ce matafintan shi: qul lahum, ka ce musu, inni sa'ilun hadha, ni zan tambayi wannan, an hadha rajul, game da wannan mutumin, yana nufin manzon Allah. Fa in kadhabani, idan wannan mutumin da zan tambaya yayi min ƙarya, fa kadhibuhu, ku ƙaryata shi. Qala Abu Sufyan, ya ce yana ba Abdullahi dan Abbas labari, domin lokacin shi Abu Sufyan yana kafiri. Yace: fa wallahi, na rantse da Allah, laulal haya'u, ba dan kunya ba, min an ya asiru alayya kadiban, na a ce sun tuntuɓi ƙarya a zance na, ma'ana a ce ai kai an taɓa samun ka da ƙarya. Ya ce ba don haka ba, laka zabtu anhu, da nama manzan Allah ƙarya saboda ƙeya da take tsakanina da shi ta ina kafiri a wancan lokaci. Thumma kana awwala ma sa'alani anhu, yake ce ma Abdullahi dan Abbas, sai ya kasance farkon abin da shi Hirakal ya tambaye ni game da manzan Allah, an ƙala, ya ce: kaifa nasabuhu fikum? Farko tukuna a soma da yaya dangantakar shi take cikin ku. Qultu, sai na ce mishi: huwa fina zu nasabin. A'a, in dai game dangantaka ne, ai shi dan dangi ne, dan manyan mutane ne. Shi wannan da ka gani dan manyan mutane ne, babu kamar shi cikin mu. Shi to shikenan. Qala fa hal qala hadha alqawla minkum ahadun qattu qabla? To kafin shi ya zo ya ce manzan Allah ne shi, Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan mutane baki ɗaya da aljanunsu, akwai wani wanda ya taɓa yin magana irin tashi kafin shi ya ce shi ma manzan Allah ne? Ƙultu, sai na ce: la, ba a taɓa samun wanda ya ce ba, shi ne ya fara cewa. Ya ce to shi kenan. Na biyu, ƙala, ya ce: fa hal kana min aba'ihi min malikin? Shin cikin iyayen shi an taɓa samun sarki? Qultu, Abu Sufyan ya ce, na ce: la, a'a, ba a taɓa samun wanda ya yi sarauta ba ta gaba ɗaya a cikin iyayen shi. Ƙala, sai ya sake cewa, kaga wannan ga wata tambayar nan ita ma. Ƙala, sai ya ce: to fa ashrafun nasi yattabi'unahu am du'afa'uhum? Wayanda suka yi imani, suka ba da gaskiya ga Allah, suka ba da gaskiya ga abin da ya zo da shi da shi kanshi, shin manya-manyan mutane ne 'yan lagwada masu faɗa a ji, ko masu rauni daga cikinsu? Ƙultu, sai na ce: bal du'afa'uhum, a'a, masu rauni ne, talakawa ne masu rauni su suke bin shi. Ƙala, sai ya ce: to ayaziduna, shin waɗanda suke imani da shi suna ƙaruwa, am yanqusuna, koko ana samun su raguwa ma suke yi, adadin su na raguwa? Qultu, nace: bal yaziduna, a'a, kullun ƙaruwa. Ƙala, sai ya ce: fa hal yartaddu ahadun minhum? An taɓa samun wani daga cikin mabiyan shi ya yarda ya ce ya ba addinin, sakhatatan lidinihi, saboda fishi ga wannan addinin, ya ga matsa mai ake yi, ko ya ga addinin yana tafiya ba akan daidai ba a wajen abin da ya shafi ɗabi'un manzon Allah, ko wajen abin da ya shafi addinin kanshi, ko?
Ko wajen abin da ya shafi mu'amala da halayen shi, wanda zai sa wani ya ce, "Kai, bari mu fita daga addinin nan." An samu haka ba da an yadkhula fihi, bayan da ya shiga cikin addinin? Abu Sufyan ya ce, qultu, na ce, la, a'a, sam sam sam, babu wannan. Kaga hali zai iya kora mutum. To manzon Allah ba dai ya kori mutum ba, sai dai ya jawo wasu. Kala, sai ya ce, fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhib? To shin kun kasance kuna tuhuman shi da ƙarya? Wato kuna da labarin ya taɓa ƙarya, saboda haka kuna tuhuman shi? Qabla an yaqula ma qala, kafin ya zo ya faɗa abin da ya ce na cewa shi manzon Allah ne. Qultu, Abu Sufyan ya ce, ni kuma na ce, la, a'a, bai taɓa yin wannan ba, ba ma tuhumar shi da ƙarya kwata kwata ma, bai bi wannan layin ba, shi ƙarya ma ba taɓa gittawa ta wurin shi ba. Ƙala, sai ya ce, fa hal yaghdur? To shin yana muku yaudara, ya faɗi magana ta yi nan shi yayi nan, ko ya faɗa aikin da yake saɓanin abin da yake faɗa, ko halayen shi su saɓa ma zantukan shi, ko mu'amalar shi ta zamanto akwai yaudara ciki, ya ce zai bayar ya hana, ko kuma ya ce ba zai yi ba a ga yayi, ko a yarjejeniya da shi ya kwance, da akwai irin wannan? Qultu, Abu Sufyan ne ya ce, la, babu wannan a tare da shi. To shine sai ce, to anan na samu dama. Sai ce, amma wa nahnu minhu fi muddatin, sai dai yanzu mun yi alkawari da shi na tsagaita wuta, na cewa ba za a yi yaƙi ba na tsawon wasu shekaru, wanda ake ce ma sulhul Hudaybiya. Mun gane ai ko? Da aka yi ta a shekara ta 6 bayan hijira. Mun gane ai ko? Kuma mun yi yarjejeniya ne cewa shekara 10 za a yi ba wannan, ba yaƙi a tsakaninmu da shi. To mu yanzu halin da muke ciki kenan, la nadiri ma huwa fa'ilun fiha, ba mu san me zai yi ba, zai yaudara ko ba zai yi ba, amma dai bai taɓa yi ba. Sai dai yanzu ga yarjejeniya mun yi, ba mu san me zai yi ba gaba. Ya ce wannan magana ce kawai na iya yin suka gare shi, ban ta samu wata kafa ba ne suka, dan in na faɗa abin da ba haka ba za a ƙareta ni, kuma ina jin tsoron a ce ne ƙarya. Ya ce to shi sa wannan ne ya iya faɗi. Ƙala, sai ya ce, walam yumakkinni kalimatun udkhilu fiha shay'an ghaira hadhihi, yake ba ghaira hadhihi kalima. Yace ma Abdullahi dan Abbas, ban iya samun daman shigar da wata kalma ta suka ba in ba wannan kalman ba. Sai ya ce to mun ji, shi sarki yana ji. Yace ƙala, yace, fahal qataltumu, shin kun yaƙe shi saboda ya zo muku da abun da ba ku yarda da shi ba na addini? Abu Sufyan ya ce, qultu, na ce mishi, na'am, mun yaƙe shi. Ya ce to shikenan. Ƙala, ya ce, to fa kaifa qitalukum iya, fa kaifa kana qitalukum iya, yaƙin da kuka yi tsakaninku da shi yaya ya kasance? Qultu, sai na ce, alharbu bainana wa bainahu sijalun, yaƙi tsakaninmu da shi kowa na wahala, karsasan karne. Yanalu minna, yakan yi nasara kanmu, wa nanalu minhu, mu ma ko mukan yi nasara kan shi in an yaƙi. Saboda haka tsakaninmu da shi karta san karne, kowa na sanin abin da ke faruwa. Ƙala, sai ya ce, maza ya amurukum, da ya zo ya ce muku shi annabin Allah ne, me abin da ya muku umarni? Qultu, Abu Sufyan ya ce, ya ƙulu, ga abin da yake cewa, ubudullaha wahdahu, ku bauta ma Allah shi kadai, ku rabu da bautan alloli. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah da wani abu wajen yin ibada, shi kadai za ku ma ibada. Yana faɗin wannan. Watruku ma yaqulu aba'ukum, abinda ubanninku ke faɗi na bautan wani Allah da bautan gumaka, ku ƙyale, ba daidai bane ba. Abinda nazo muku da shi shine daidai, abinda yakan ce mana kenan. Wa ya'muruna bis sala, kuma yana mana umarni cewa mu tashi mu sallah. Wa sidq, yana mana umarni cewa mu aje ƙarya mu riki gaskiya. Wal afaf, yana mana umarni cewa mu zamanto masu kamun kai a tsakanin kawunan mu da tsakanin mu da wasu. Wasila, kuma yana mana umarni cewa kada mu yi wasa da zumunci, mu riƙe zumunci, mu sadar da zumunci, mu zama masu cika alkawari. To a nan ne shi Hirakal bayan ɗi ya gama jin maganan duk da ya mai, ya tambaye, ya bashi ansa. Faƙala littarjumanihi, sai ce matafinta, ya ce, to shikenan, ya isa daga nan, bashi daga nan, ga ni kuma abin da nake ce mishi, so ka faɗi mishi. Qul lahu, ga yama Abu Sufyan, sa'altuka, na tambaye ka, an nasabihi, game da dangantakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa zakarta, sai ka ambata.
Annahu fikum zu nasabin, cewa shi a cikin kuɗan dangi ne. Haka faɗi. To ga amsar ta: fakadhalika rusul, haka dukkan manzanni, tub'athu fi nasabi qaumiha, ana zaɓen 'ya'yan dangi ne, 'yan dangi ake zaɓa a aiko su, ba a zaɓen mutanen baya, ma'ana mutanen da suke 'yan dangi su ake zaɓa. Yace to saboda haka kaga wannan, kaga ya cika sharri ne ko? Wasu altuka, na tambaye ka, hal qala ahadun minkum hadha alqawla, shin wani ya taɓa faɗin wannan maganan kafin shi? Fa zakarta Allah, kace babu wanda ya taɓa faɗi. Fa qultu, ni kuma yanzu abin da zan ce maka dan in nuna ma da gaske shi annabin Allah ne, law kana ahadun qala hadha alqawl, da wani ya taɓa faɗin wannan maganan, qablahu, kafin shi ya faɗi, la qultu, da ni abin da zan ba da amsa sai in ce rajulun, wannan wani mutum ne, ya ta'assa, da yake kwaikwayo, bi qaulin, da wani zance, ƙila qablahu, wanda aka faɗi kafin shi. To ba taɓa yi ba, babu wanda ya kwaikwaya. Kaga daga Allah ne kenan. Gashi ɗan dangi, gashi ko bai kwaikwayi kowa ba, Allah ne ya aiko shi. Wasu altuka, na tambaye ka, hal kana min aba'ihi min malik, shin cikin iyayen shi akwai wanda ya taɓa sarauta, shi yanzu ba sarauta a hannun shi? Fa zakarta, sai ka ambata cewa Allah a'a. Qultu, ni kuma zan ce maka, falau kana min aba'ihi min malik, idan da akwai sarki cikin iyayen shi, qultu, da ni sai in ce maka rajulun, wannan wani mutum ne, ya tulubu mulka abi, da yake neman ya dawo da mulkin baban shi. To sai kuma ka ce a cikin iyayen shi ba taɓa samun sarki ba. Wasa'altuka, na tambaye ka, hal kuntum tattahimunahu bil kadhib, shin kuna mai tuhuma da ƙarya, qabla an yaqula ma qala, tun kafin ya faɗi abin da ya faɗi kuna tuhumar shi da ƙarya? Na yi maka wannan tambayan. Fa zakarta, sai ka ambaci cewa Allah ba ku ba mu tuhumar shi da ƙarya, bai taɓa yi ba. Shine sai ya ce faqad a'rifu, lalle ni na sani, annahu lam yakun liyadhara al-kadhiba 'ala an-nas, saboda mutuncin shi bai kasance, saboda mutunci da yake da shi, shi yasa ya tsare bai yin ma mutane ƙarya. Mai mutunci ne shi, shi yasa ya tsare kanshi baya wa mutane ƙarya. To bai yiwuwa koyi haka wa yakdhiba ala Allah, sai wa Allah ƙarya. Duk mutumin da bai ma mutane ƙarya, to ba zai wa Allah ƙarya ba. Duk wanda ka gan shi ya ce yana jin tsoron yawa Allah ƙarya, to ko ba zai wa mutane ƙarya, to ko ba zai wa Allah ƙarya ba. Dan mutane ba su ganin shi, amma Allah yana ganin shi a ko ina yake. Mutane ko za su gan shi ne sanda ya bayyana. To ya kiyaye bai musu ƙarya ba, na magana ko ta aikin shi ko ta amana da aka bashi. Duk abin da aka bashi za a same shi daidai, babu cin amana, ba ƙari, babu ragi, babu ƙeta, babu yaudara, babu ha'inci. Duk bai ma mutane wa'anda ba, sai ya zo wa Allah. Ce ku yi tunani. Ya faɗi musu wannan, ya faɗi mishi haka. Ya ce wasu altuk, na kuma tambaye ka, ashrafun nasi ittaba'u, shin manyan mutane suka bi shi, am du'afa'um, koko masu rauni? Fa zakarta, sai ka ambata, anna du'afa'uhum muttaba'u, cewa masu rauni ke biye da shi. To kuma ka sani, wa hum atba'ur rusul, duk sanda aka aiko da manzanni su ba su da girman kai, su ne mabiya manzanni. Saboda su waɗanda suke wanda suna gani ƙasa ma ta su ce, suke da ƙasar kai awa. Kamar yanzu kun ga wannan ƙasar da muke da shi da ku ganta, akwai masu ƙasan. Shi yasa da kake gani wani zubin ko talaka zai taɓa ɓatu, yana ɓaɓatu ne, ba a sauraron shi. Dalilin da ya sanya kenan wasu kan yi magana su ce, to wai malam, da Allah me yasa za a zo da wani policy ba kwa yin magana a kai? Sai muke ce musu mu a ka'idan mu abinda za mu iya gyarawa shi muke magana a kai. Za mu iya gyarawa in an yi rafkanuwa mu ce to ga yanda ake gyaran sallah, ga yanda za a yi gyara alwala, ga yanda za a gyara kasuwanci, ga yanda za a gyara aure. Wannan kowa zai ji zai je ya gyara. Amma shugaba ya zo da wani policy, babatu kawai za ka yi, a banza za ka yi. Gara ma kai shiru kawai ka bari, in ya yi daidai ya je gamu da daidai, in ya yi ƙeta, ya yi mugunta, ya yi alkawari ya saba, zai mutu. Kwana nawa ya rage yanzu? Ɗan shekara 70, malam, kwana nawa ya rage mishi? Balle ɗan shekara 80.
Kwana nawa ya rage? To wannan shine shi yasa a ka'idar mu, idan an yi abin da yake ba a ma shugaba gyara a bayyane, sai in gyaran abin da ya shafi addini ne. Wasu sai suke cewa to ai akwai wani lokaci da wani ya zo zai yi huɗuba, Marwan ne, gwamnan Madina, ya zo zai yi huɗuba. Da zai yi huɗuban nan, an zo za a yi sallan idi, duk an miƙe za a yi sallan idi. Shikenan kawai maimakon a yi sallah, ba sai mun yi sallah ake huɗuba ba na sallan idi karama da sallan idi babba, shi sai ya fara huɗuba. Dabarar shi anan, dolan ka ka saurari huɗuba saboda kana son kai sallar idi. Shine sai wani ya zo ya same shi na sabe ya ce, "Wallahi kun canza sunnan manzon Allah, ba haka manzon Allah ya yi ba." Sai ce, "Dalilin da ya sa muke haka, saboda in mun ce za mu yi sallah, in mun yi sallah duk watsiya za su yi, ba za su ji huɗu ba." Sai ce, "Ba haka manzon Allah ya yi ba, ku yi sallah su watse din." To kaga nan an mai gyara na abin da ya shafi addini. To shi yasa a ka'idan mu yanzu da shugaba zai zo ya zo da wata katobara na abin da ya shafi addini ya nemi ya canza, to shine sai mu yi magana. Amma na abin da ya shafi siyasa su je su ta yi, kuma wani abu ne dama za a yi magana a ce kai yanzu baka da sani a kai. Kamar yanzu duk shirye-shiryen da ake, mu duk ba mu da sani masaniya a kai, saboda we are not omniscient. Abubuwa da yawa in dai kana son ka kubuta sai ka yi bincike, ka binciki masana, to wai abin da aka ce za a yi ɗin nan me effect ɗin shi? Amma ba kawai ka zo ka sa baki ba, ka zo ka ji kunya ƙiri-ƙiri, wani ya fito ya ce wannan kana magana da jahilci. Bai kamata malami ya magana kan jahilci ba. Akwai yanzu sanda aka zo ana magana kan abin da ya shafi wato canjin kuɗi da sauransu, kaga wani ya fito yana cewa, "Kai, malamai ba su kyauta ba, kun yi magana kan abin da ba ku da ilimi." To abin kunya ne wannan, bai kamata ba. To shi yasa ba shine mu hanyar mu ba, hanya abin da zamu iya gyara wanda kowa ma in ya jin an ce ya gyara zai ce ba ai daidai ba, bari in gyara. Amma na maganar siyasa wannan su je su ta yi, mu wannan bata dame mu ba. Duk wanda ya yi daidai zai tarar da daidai, wanda duk ya zalunci mutane, Allah babu abin da zai ɓoye gare shi, zaka je ka tarar da Allah. Wannan kaɗai ya ishe ka. Duk abin da ka zo ka ce kai kana ganin yanzu ko kana kare kanka, to shin yanzu shin da gaske kake yi? Allah fa ya san zuciyan, yana ganin ka. Da gaske kake yi? Allah ya sani. Ƙarya kake yi? Allah ya sani. To kana nan ko zaka gamu da shi, yana nan, a kwana a tashi zaka faɗa hannun shi, shikenan kuma taka ta ƙare kenan. Wannan shine abin da ya kamace mu kenan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To kenan manzanni, mabiya manzanni talakawa ne. Shi yasa zaka gani kuma kamar akwai wani mutum da yayi waƙa yake cewa a man antum laulal busata, ku waɗanda kuke manya-manyan jama'a, in ba dan talakawa ba waye ku? Su ke muku hidima? Yayi ta faɗan abubuwa, yake cewa idan aka yi yaƙi yana faɗa ma talakawa ne. Duk abin da ya taho na masifa za ga kan talakawa, duk wata annoba ta taho za kan talakawa za ta faɗi, duk wani bala'i ya taho za kan talakawa zai faɗa. To shi yasa za ga duk wanda jama'an da suke masu hankali za ga cewa to ana cewa to a kiyaye abubuwa da yawa, dan ya tashi kanwa zai faɗa? Kan talakawa zai faɗa. Yanzu kamar abubuwan duk da suka faru a baya na inda ake rikicin kabilanci da abubuwa duk da ake, duk kanwa yake karewa? Kan talakawa yake faɗawa. Yanzu irin abubuwan duk da ake yi na kashe-kashe da ake yi, duk kanwa yake faɗa? Kan talakawa yake faɗawa. Da abubuwa da dama da za kan talakawa yake faɗawa. To shi yasa wajibi ne talaka ya zama mai da'a ya kiyaye. Idan talaka ya zama mai da'a ya kiyaye, to sai ga an samu kubuta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To abin da yake ya ce su ne mabiya manzanni. Ya ce wa sa'altuka, kuma ga tambaya na maka, yaziduna am yanqusun, ƙaruwa suke ko raguwa? Fa zakarta annahum yazidun, kace kullun ƙaruwa suke. Yace wa kadhalika amrul iman, dan ba ka da sani ne, shi imani haka yake, hatta ya timma, haka zai ta ƙaruwa har sai ya cika, baya baya. Wasu altuka, na tambaye ka, ayartaddu ahadun sakhtatan lidini, cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na sahabban nan akwai wanda ya ce kai yau ma na ba addinin, yayi fishi ya bar addinin, ba da an ya dukhula fi, bayan ya riga ya shiga cikin shi, ya ga duk bala'in da ya fuskance shi, da yanda saboda addinin ya rabu da iyayen shi, dan iyayen sun rabu da shi, yayi fama, kowa dangin shi ya ƙi shi, aka wulaƙanta shi, ana dukan su, ana tozartar da su, suna fita daga addinin bayan sun shiga? Ya ce ba su fita, in dai duk wanda kaga ya shiga bai fita. Fa zakarta, sai ka ce Allah ba su fita. Wa kadhalika al-iman, to haka imani, hina tukhalitu bashashatu, lokacin da bushasha ke haɗuwa da zukata, Idan imani ya haɗu da zukata, ideology ne, ba ya iya fitar da shi, ba ya iya yaƙar shi, ya riga ya tafi kenan, yaƙini ne. Wasu altuka, na tambaye ka, hal ya gadiru, shin yana yaudara? Fa zakarta Allah, kace baya yi. Yace wa kadhalika rusulu, haka manzanni, la tagdiru, ba sa yaudara. Akwai wani wanda yake ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya cutar da shi, shikenan kuma sai aka bashi shawara. Da ya gudu, da ya gudu sai ya ga cewa abin da ya kamace shi, aka ba shi shawara ya dawo da ya yi imani. Ya zo ya miƙo wa manzan Allah hannu, manzan Allah bai miƙa mai hannu bai sake miƙawa, manzan Allah bai miƙa mai, bai sake na uku, sai manzan Allah ya miƙa mai. Shine manzan Allah ya ce, me yasa cikin ko ni bai tashi ya sare mai kai ba? Kuna ganin ya miƙo min hannu na yayi mubaya'a, na ƙi miƙa mishi, me yasa ba ku tashi kun sare mai kai ba? Sai suka ce, ya Rasulullah, ai da ka mana ishara ko da ido ne. Sai ce, ai manzan Allah baya yaudara. To kaga shi yasa manzan Allah baya yaudara, yayi wani nuni na cewa ku cutar da wani bai yi. To wannan shine manzanni ba sa yaudara. Yace wasu altuka, na tambaye ka, bima ya amurukum, me yake muku umarni? Fa zakarta, sai ka ambacewa annahu ya amurukum an ta'budullah, yana muku umarnin ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah da wani, wa yanhaakum, yana hana ku an ibadatil awthan, daga bautan gumaka, abin da ku sassaka da hannunku, kada ku bauta musu. Wa ya'murukum bis sala, yana muku umarni ku tsaye da sallah, wasu da gaskiya, wal afaf, da kamewa. Fa inna ma taqulu, fa in kana ma taqulu haqqan, in dai da gaskiya abin da din na tambaye ka kenan ka gaya min da gaskiya hakan yake, fa sayamliku mawdi aqdamayya hataini, wannan annabin sai ya mallaki inda waɗannan digadigan nawa suke, sai ya mallaki wurin, in ji shi wannan sarki na Rome. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharijun, kuma na ina da sanin cewa dama za a aiko shi. Lam akun azunnu annahu minkum, amma ban taba zaton cewa daga cikin ku yake ba, ku Larabawa. Falau anni a'lamu, inda ina da sanin cewa anni akhlusu ilaihi, zan iya kaiwa gare shi, la tajashamtu liqa'ahu, lalle ne da na yi tafiya ko da ban iya takawa da kafafuwa na, sai dai in dinga yin irin tafiya guragu wanda suke tafiya ainihin wato da ainihin kwankwason su, ina jan kwankwason a ƙasa har in kai inda yake. Walau kuntu indahu, kuma da zan kasance inda yake, laghasaltu an qadamaihi, da sai na wanke digadigan shi da ruwa in sha, abin da zan kenan. Summa da'a bi kitabi rasulillah. Bayan ya gama wannan sai ce, to a kawo min littafin, a kawo min wasiƙan manzan Allah da ya aiko sallallahu alaihi wasallam, allazi ba'atha bihi, wanda ya manzan Allah ya aiko wannan wasiƙan Dihya, wa allazi ba'atha bihi Dihya, wanda Dihya ya aiko da shi, ila azim Busra, zuwa ga sarkin Busra. Fadafa'ahu ila Hiraqal, sai ya mika shi zuwa Hiraqal. Faqara'ahu, sai Hiraqal ya karanta. Fa idza fihi, sai ga abin da ke cikin wasiƙan: Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Min Muhammad ibn Abdullah, daga Muhammad dan Abdullahi, wa rasulihi, ko manzan Allah, ila Hiraqal, zuwa ga Hiraqal azimin Rum, babban sarki na Rumawa. Yace salamun, aminci ya tabbata, ala man ittaba al-huda. Bayan haka, fa inni ad'uka bidi'ayatil islam, ni ina kiranka irin kira na musulunci. Aslim, ka kuɓuta, taslam, aslim, ka musulunta, ka karɓi addinin nan da na zo da shi, taslam, zaka kuɓuta. Kuma yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladanka ɓangare biyu, na wancan addinin da kai da kuma na wannan addini da na zo da shi. Fa in tawallaita, amma idan ka ƙi karɓa addinin nan da na zo maka da shi, fa inna alaika ismal yarisiyin, lalle zunubin ƙauyawa waɗannan manoma yana kanka. Wa ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'un, wanda ba bambanci tsakaninmu da ku, ai sawa'in bainana wa bainakum, kalman ɗaya take tsakaninmu da ku. Allah na abu da illallah, kada mu yi wa kowa ibada sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada kuma mu haɗa Allah da wani wurin ibada gare shi.
Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban, kada kuma mu da muke bayin Allah wasu mu sirki wasu su zame musu abun bauta min dunillahi, koma bayan Allah. Fa in tawallaw, amma idan sun ba da baya, fa qulu, ku ce ya Rasulullahi, kai da jama'ar musulmi, ishhadu, ku zame shaida, bi anna muslimuna, lalle cewa mu musulmi ne. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ci gaba da ba da labari ga Abdullahi dan Abbas. Falamma qala ma qala, a lokacin da shi Hirakal ya faɗi abin da ya faɗi, wa faraga min qira'atil kitab, ya kuma ƙare karanta littafin, kasura indahu sakhab, shikenan sai ga hayaniya ta yawa a wurin. Kawai sai aka fara hayaniya a wurin. Wartafatil aswatu, kuma muryoyi suka ɗaukaka, aka yi ta hayaniya ana ihu. Wa ukhrijna, aka ce mu fita mu da muke baki. Fa qultu li ashabi, ni kuma sai na ce ma jama'ata, hina ukhrijna, lokacin da aka fitar da mu, laqad amira Amr ibn Abi Kabsha. Kai, amma al'amarin dan Abu Kabsha ya girmama. Wato idan sun tashi cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce mishi Ibnu Abi Kabsha. Wannan mata da ta shayar da shi a can wato Sahara da ake ce ma Halimatu Sa'adiyya, to mijinta ne ake ce ma Abu Kabsha. To sai suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abi Kabsha, dan Abu Kabsha. Sai ce innahu yakhafuhu maliku Banil Asfar, yanzu sarkin fararen mutane yana jin tsoron shi. Fama ziltu, ya ce tun daga nan ban gushe ba, muqinan, ina mai sakankancewa, ina mai tabbaci, annahu sayadhharu, lalle manzon Allah zai bayyana, ya hau kan kowa, ya kere kowa. Hatta adkhala Allahu alayya al-islam, ha Allah ya min kyauta ya shiga da ni musulunci. Shikenan aka daina kokowa na musulunta. Wa kana Ibnu Natur, duk da wannan wata magana ce ta daban. Wannan a ƙarshe za a ji cewa wato shi Hirkal ya zame abin tausayi, bai musulunta ba saboda san mulki, bai san ya rabu da mulkin, sai bai musulunta ba. To wannan dai wani lokaci can baya na taɓa karanta shi. Dan shi Hirkal sai da ya sa aka yi mai duba, sai da ya yi duba ya buga taurari. Bayan ya yi duba ya buga taurari, ya tabbatar da cewa lalle wannan fa shine wannan annabin. Sannan aka zo mai da labari, ya ce to yaya wa'annan mutanen suke? Aka kamo wani mutum ya ɗauka, domin Yahudawa ke kaciya a saninsu. Da aka kamo wani aka gan shi da kaciya, aka kamo shi, a ce ba Yahude ba ne ba, Balarabe ne. Tambaye shi, kuna kaciya? Ce suna kaciya. Ya ce to shikenan, sarkin masu kaciya ya bayyana. Sai ya ce to tunda haka ne, babu wanda ya san ilimin taurari bacin ni kaman wane. Sai ya aika mishi, ya ce shi ma ya yi bincike game da ilimin taurarin. Ya aika, ko da ya tafi wani wuri da yake shaƙatawa shi Hirakal, sai ga sako ya zo mai, aka ce abin nan da ka duba ka gani na cewa annabin nan da Allah ya yi alkawarin zai aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, Allah ya aiko shi, shi ne ɗin nan wannan da ya aiko da takarda zuwa gare ka. Shikenan sai ya koma, ya ce a kira mai manya-manyan Rumawa. Ya sa aka rufe ƙofa. Bayan an rufe ƙofa, sai yake cewa, shin ya ku jama'ar Rumawa, Turawa, ma'ana masu fararen fata, shin kuna da buƙatar ku ci nasarar rayuwa? Kuna buƙatar samun shiriya? Kuna da buƙatar ainihin mulkin ku ya tabbata? To ku zo ku baya a duk mu musulunta, mu ba addinin Kiristanci, mu zo mu kama addinin annabin nan da Allah ya aiko. Shikenan fa hasu haisata humuril wahsh, sai suka tarwatse irin tarwatse wannan na jakunan daji. Suka tarwatse, suka nufi ƙofofi don su fita su bar shi nan. Wajaduha qad ghuliqat, sai suka ga cewa ai ghuliqat, an rufe. Sai shi Hirakal sai giving up, ma'ana ya ɗebe ƙauna. To a yayin da ya ɗebe ƙauna da yanda ya ga sun ƙyamaci addinin Musulunci, suna nan akan addininsu na wato shirka, na addinin da suke na Kiristanci, na cewa Allah uku ne, ya ga haka, ya tabbatar da babu maganan su imani, sai ce aje a ce su dawo. Da suka dawo, Sai ce, na faɗi wannan magana da na faɗi ne ɗazu domin in jaraba yaya kuke ga addininku, yaya tsananin riƙonku da addininku. To kuma na riga na gani. Yana faɗin wannan maganan, duk sai suka yi mishi sujada, suka kuma yarda da shi. To wannan ne ƙarshen al'amarin Hirakal kenan. Shi kenan, haka ya tafi, ya tafi a banza. Amma ya yarda da musulunci, kuma ya yi alkawarin da zai ga manzon Allah sai ya wanke daga digen shi a sha ruwan. Amma duk ya tafi a banza saboda yana jin tsoron zai rasa mulki. To wannan shine ƙarƙarshen al'amarin shi Hirakal. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To duk sanda na karanta wannan hadisin sai na ji tausayi shi. Wannan abun ban tausayi ne. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Eh, ba da rabo, ba rabo saboda mulki. To shi yasa mulki da ka gani masifa ce. Eh, ai masifa ce. Allah raba mu da masifa. Da kamata yayi mulkin nan da ake na Najeriya, a ce ana cewa mutum zo ka yi na, yana cewa a'a, ba zan iya ba, ina jin tsoron gamuwana da Allah. To amma ba haka ba ne abun, ba haka ba ne ba abun. Bone of contention kenan. Kowa yana ganin ai a'a, kawai ai nasara kenan, yana ganin kawai shi ya gama samun nasara in ya samu mulkin. Ballantana Allah ya yi maka shekaru, kakka yadda su, wallahi kakka yadda su ɗaɗɗako ka. Allah ya yi maka shekaru, kana gab da shiga rami, maimakon ka tare a masallaci, ko da ladani ne ka zama, ka tare a masallaci, kai ko mai shara ne ka zama, ka tare a masallaci kana karatun Alkur'ani, kana koyon ilimi, ya fi maka da ka je ka karɓi shugabancin da ba za ka iya ba. Idan za ka iya, abu ne mai kyau, dan bai kamata ka bar wanda za su cuta ba. To amma ba za ka iya ba, ko kuma in ka fara ka ga abin ya gagara, ka yadda ƙwallon mangwaro. In ka fara ka ga abin ba nasara, to ka yar ka kuɓuta. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Allah maɗaukin sarki ya kare mu baki ɗaya. To na ma kira sallah.